Samu hadisai masu yawa waɗanda suka tabbatar da cewa Allah ya riga ya gama halittar wuta kuma ya gama halittar aljanna, babu abin da ya rage face mutum ya zaɓa wa kansa makoma. Allah ka kyautata makomanmu. To shine a wannan babin ya kawo mana aya ɗaya ya ba da hujjar cewa a yanzu haka akwai wuta, akwai aljanna. To sai ya kawo hadisai ya jero. Hadisan ma ba duka ba ne don suna da ɗimbin yawa, kamar da Ibnu Abdul Barri ya faɗa, ya ce wa hadha kasirun, hadisan suna da yawa. Wal atharu fi khalqil jannati wan nari bi annahuma qad khuliqa kasiratu. Hujjoji da zaka samu game da waɗanda suke tabbatar da akwai aljanna akwai wuta a yanzu ɗin nan, Ibnu Abdul Barr ya ce wallahi hujjoji suna da ɗimbin yawa. Haka ma Ibnu Kasir, duk wani malamin sunna magabaci zai gaya maka cewa dalilan suna da yawa waɗanda aka samu, musamman ta gefen hadisin manzon Allah, kuma hadisan sun inganta. To mu karanta hadisan da ya kawo. Ya ce akhbarana Ahmad bin Ali at-Turaisisi, akhbarana Hibatullah bin al-Hasan at-Tabari, akhbarana Ali bin Umar, akhbarana Muhammad bin Muhammad bin Malik, حدثنا إسماعيل بن إسحاق، حدثنا إبراهيم بن الحجاج، حدثنا عبد الوارث، حدثنا أيوب عن أبي الرجاء عن عمران بن حصين رضي الله عنه قال. Kaga wannan hadisin Imran bin Husayn. Imran bin Husayn sahabin manzon Allah ne. Hadisin Imran bin Husayn yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, ittala'tu fil jannati, na leƙa gidan aljanna, in ji manzon Allah, na leƙa gidan aljanna, fara'aitu aksara ahliha alfuqara'a, sai na ga mafi yawan mazaunanta talakawa ne. Wattala'tu fin nari, kuma na leƙa wuta, fara'aitu aksara ahliha nisa'a, sai na ga mafi yawan mazaunanta mata ne. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Kaga wannan hadisin Imran bin Hussein